من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم. Cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon dawowa a wannan rana, dama shi ce ya hore mana lafiya da za mu zo da kuma damai da kuma rayuwai. Yau Laraba ko? Yau Laraba 4 ga watan Jumada Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shi ya daidai da 6 ga watan Nuwamba ko? Hijira 2024. Yau rana ce wadda muke yin karatun hadis. Hadis shine maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aikinsa ko tabbatarwarsa. Allah ji kan Malam Sheikh Abubakar Gumi na cewa karatun hadisi da ake shi shine zaman lafiya. Mun waye gari dama Annabi ya taɓa faɗa, ya ce ina ji muku tsoron ku samu kanku cikin wasu mutane waɗanda za su zo su ce su ba su aiki da komai sai Alƙur'ani. Ina ta kun gane wannan magana, kullum mukan faɗe ta saboda zamani ne na midiya. A ɗazunan na shiga wani wuri wajen cikin waya, wata gidan talabishin ce, ina manta sunanta, a can Kaduna. Sai ake hira da Malam Usman Ɗan Gungun, ake tattaunawa da shi. A cikin hirar da ake shi, tambayar da ake mashi, tun daga tambayar da aka mai, amsar da ya fara da jawabin da ya duka babu Alƙur'ani cikinsu. An gane? Duka babu Alƙur'ani cikinsu. To irin wani maganganun da ya yi, to su kuma su ma sai a ce sai Ƙur'ani. To yanzu Annabi bai taɓa rayuwa ba wasu maganganu. Idan Annabi ya fito yana tahiya, in zai wai goye magana ya ce zo, sai ya ce idza ja'a. Idan da Annabi zai ta mu'amala ko ta kasuwanci, ko yana buƙatar wani abu a sabi, ko yana buƙatar wani abinci, sai ya ce alhaƙun. Da Annabi ya je neman aure, sai ya je karanta suratul Nisa. Eh, tambayar kunki da na kusa da na nesa. To ai wa'annan maganganun da Annabi ya shine hadisan. Ai shi da ma Annabi dan aike ne, Allah ya aiko shi, ya zo da Alqur'ani, to shi ne zai sharhin Alqur'ani. Ai ina ta kun gane. Akwai ayoyi da yawa cikin Alqur'ani wanda kai za ka iya fassara su ma sai da hadisan, bayanin da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne suke bi da hadisan suke fassarawa. To abin da nake irin wannan magana kullum, saboda zamani ne kuna hawan media, kuna karo da irin wa'annan malaman nan ka tsana irin su alkashi, ko da ke alkashi na yi za ka shi na ma dan wayo ne. Inda kana bin ni ina bin karatun shi, tafsir ɗin shi, sai ga yana sana wayo. Lokacin da ya wata ina biye da shi cikin Suratul Nur, da ya zo wajen kissa Aisha, da ya zo bayani, an gane walazina menene ban ayi.
Musulatin gafilatin mu'minatin qan ko to dai yana ta bayanin Aisha, amma ya faɗi ya ce Aisha cikin zancen duk ya ta bayanin yadda aka yi da duk hadisan ne yake bayani, amma da Hausa yake yi. Duk bayanin da yake ba inda ba aya ce ba yake abun ba shi aka shi nauyi. Duk bayanin da yake yi hadisan ne, ya za a ka fasara wannan ayar ba tare da hadisan ba? Wa baka labarin yadda aka yi? Allah ya kawo doron labarin, amma ya cikakken ya labarin yake ya bayyana, Qur'ani bai bayyana ba. Idan ka ɗauko wancan masussuka, duk bayanin da yake, na yi maka wata tambaya kwanaki, zan sake maimaita ta. Kun gane? Yanzu da shi irin da shi irin shi da shi Alkashinawi, da shi shugaban nasu na Kaduna ɗan gungun, da shi wancan masussuka, da sauran ƙananan su ma, da sauran kowa zuwa ba. A wata rana ko suna hanyar ko sun mutu, ɗalibansu za su ce wata rana malam ya ce mu kaza, ce mu kaza, kuma ya da wannan magana, kuma wannan magana da yake cewa malam ya ce ya ce fa ba hawa a Qur'ani ba ne. Ina ta kun gane. Yanzu nan ba karatu muke ba, mu yanzu na ai karatu muke a matsayin mu na almajirai, an gane? Ba matsayin malamai muke ba nan. Amma duk da haka wata rana nan ko ina hanyar ko na mutu, an gane? Wata rana zaka ce wata rana muna karatu Nura ya ce kaza, kuma kaza nan da nace ba ta ne ba Qur'ani ba ne, amma kuma magana na faɗa kuma daidai take, haka take, akwai ta ko babu ita? Hatta ina wannan bayanin da nake nan, ina ta kun gane. To don haka matasa, ina kira gare ku, ku kiyaya ƙungiyoyin addini ga su nan wanzu, za ga suna tara su ma tun suna bari da wata sabuwar aƙida, kuma sai ta shigo ƙarƙashin aƙida wanda ake ce ɗariƙar Tijjaniya, wanda su kuma wanda masu ilimin ta kuma ba haka ba ne, wanda za su zo suna su maganganu. Duk wannan abin da sa idan ba a magana aka shiru, to manzon Allah ce kun shiru kun yarda, in aka magana bana sai mun faɗe ta wallahi. Duk wannan abu ba na abin kirki ba ne. Duk wanda ya ɗauki wani malami ne da shi tamkar Allah, wallahi tallahi malam shirka ce. Ina ta kun gane, shirka ce. Ina sauraron wani malami ne masana cewa duk abin da kai na ibada, idan kai kabal kai ne dawo hannu gaba, dole wannan lada sai an kai Shehu Ibrahim ita, ba ma annabi ba. Ya ga irin wannan wata magana ba magana banza ce, irin wannan mutanen banza ke yi, zandiƙanci ne wannan. Wannan magana zandiƙanci ce, kafirci ce wallahi. An gane? To haka ku kiyaya. Ita wannan ƙungiya ta ƙungiya ce za ta nuna maka ba sai kai sallah ba, sannan kuma komai Allah ne, shi ma Allah ne, wani ma Allah ne, kowa Allah ne, ni ma Allah ne, kowa haka yake. Muna dai ganin su. Ba dan kada Allah tambaye mu ba, ina yin magana ba su dame ni ba wallahi. To Allah ya ce sai mun tambaye ku wallahi, fala nas'alanna allazina rasula ilaihim wala nas'alanna mursalin. Wallahi sai mun tambaye ku. Idan ka ji banna kai shiru ka sani ka ki magana, sai Allah ya tambaye ka wallahi. Ba abin da zaka ba mu wala ba abin da zaka mu, dole sai mun ga muku abin da ke daidai da wanda ba daidai ba, wani mun san shi, kuma mutukar muka hawo wannan kujerai. Allah sauka. Muna cikin littafin Bulugul Maram a kitabus salat, babu sifatu salat, ko an ce muna hadisi ne nawa? 300 da za a tashi. Na'am. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: إذا قام إلى الصلاة يكبر حين يقول، ثم يكبر حين يركع، ثم يقول: سمع الله لمن حمده حين يرفع صلبه من الركوع، ثم يقول وهو قائم: ربنا ولك الحمد، ثم يكبر حين يهوي الساجد، ثم يكبر حين يرفع الرأس، ثم يكبر حين يسجد، ثم يكبر حين يرفع، ثم يفعل ذلك في الصلاة كلها، ويكبر حين يقوم من اثنتين بعد الجلوس. متفق عليه. Idan muka dawo na 16, hadisin 316 baya, wanda mun riga mun yi shi don mu ɗauko karatu, ya ce daga Abu Hurairah, Allah shi kara yadda a gare shi, ya ce Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza qama ila salati, idan annabi ya tashi tsaye da sallah, to annabi yana yin kabbir, yana yin kabbara hina ya qumu, lokacin da ya miƙe. An gane? Sun mai kabbir, sannan yana yin kabbara hina yarka'u, lokacin da ya ruku'i. Sun mai yaqul, in ya ruku'i ya gama tasbihi cikin ruku'i, sai ya ce sami Allahu liman hamida. Zai waɗi wannan kalma, Allah ya ji mai gode mashi, sai ya dago. Shine yarfa'u sulbahu, lokacin da zai dago gadon bayan shi, shine sulb, min ruku'i, daga ruku'i. Summa yaqulu, sannan sai ya ce huwa qa'imun, alhali yana tsaye, rabbana wa lakal hamdu, ko allahumma rabbana wa lakal hamdu, dai ya zo ruwaya. Kun gane? Ubangiji, rabbana, ubangiji mu, wa lakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka. Summa yakabbir, sannan sai ya kabbara, shine ya hauri sajida, lokacin da ya ruska na zai ta sujada, sai manzon Allah sai ya kabbara. Ashe kun ga ta sallah ba sundun sundun ake tahiya ba. Kuma kabbara nan bayyana ta ake jama'a, bayyanawa wanda zaka ji yadda kanka, ba cikin rai ake yin ta ba. Kuna gani? Ba kawai haka ba. Ya kun gani ko kallo yanzu wani yana sallah, ko wannan kuma kowace sallah ce, da wanda ake bayyana karatu da wanda ake asirta, kabbarorin bayyana su ake. An gane yadda liman ke bayyana shi kuna ji, kuma haka za ku bayyana ku, ba da babban sauti ba, wanda dai kana ji yadda kanka da wanda ke kusa da kai. Kada ku ci sallah sundun sundun, kaga wani ya kama sa kawai. Kun gani? Kawai. Kuna ganin ni na nesa ba su gina abin da ko? Kawai kawai haka zai sai haka gaba. Wannan bai sallah irin ta annabi ba. Kuna gani abin da ake saka haka? Allahu akbar. Ka waɗannan kalmar Allahu akbar, ka je da kanka na kusa kai. In karatun bayyane ne wurin ka yi ka bayani, in nasirta ne ka asirce, amma in zaka duka ruku'i ba haka za ka yi ba. A sai ka ce Allahu akbar. Tasbihi shi aka ce ka yi asirce, amma wannan kalmar in zaka dagowa sai ka ce sami Allahu liman hamida. Bayan ka miƙe sai ka ce rabbana wa lakal hamdu, har ma zaka ƙara min hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fihi. Akwai masu abubuwa da ake kanta a wannan dai mun kawo shi gajarci dan a iya. Sannan sai ka tafi da kabbara Allahu akbar. To haka zaka ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa ita sallah ai qaulan wa fi'lan, ita sallah magana ce da aiki. An gane? Me matsala? Bi wata mutare an farfa a ciki ce. Ina ta kun gane. Ita sallah, annabi ta ita sallah qaulan wa fi'lan, ita sallah magana ce da aiki, magana ce da duka da kake taso ai aiki ne, sannan kabbar ba ne su ne aiki, da karatun su ne magana. Ina ta kun gane. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai da kabbara zai wa kana idza rafa'a ra'sahu, haka annabi ya kasance idan ya dago kanshi min as-sajdati, daga sujada, lam yasjud, bai yin sujada hatta yastawi jalisa, har sai ya daidaita zaune. Idan annabi ya dago daga sujada ta biyu, ya sujada ta ɗaya, to bai kuma ya sujada sai ya zauna, har ma ya dago hannayensa ya aza su cikinsa. Kun gane abin da ke ni ko sai na siffanta? Kun gane? Eh, ba ku gane ba ku ce ku gane ba. To alhamdulillah, sannan sai manzon Allah ya koma har ma ya ce Allahumma ghafirli warhamni wajabirni wahdini wa atini warzuqni. Wata riwaya, Allahumma ghafirli warhamni wahdini wa atini warzuqni. Ina ta kun gane. Sannan sai manzon Allah sake komawa ya sujada, sai ya zauna sosai, sannan sai ya koma. Ba irin sun sallan nan ba wanda ake wani ma ya kawai ya ɗan ɗago haka kawai sai koma. Allah bai karɓi wannan sallar ba. Ha wasu mutane ne su suna wai sallar 'yan kasuwa. Kaga Allah ai bata kasuwanci kowa ke haka. Ina ga mun gane wai sallar 'yan kasuwa ita mutane. Baka ga kawai mutane suka ɗauko wani hadisi na ƙarya kawai suka aza. Da an ce girman kai a ce na saraki ne haka kullum ya ce hasada a ce ta malamai ce. Kai wannan an mai da abu kamar hadisin annabi.
Wannan a cin mutuncin malamai ma ne. Wanda ke karantarwa a ba hasada ya kace sun ke da hasada. Amma abin da kun san abin da ka haka, kun san dalili? Malaman ne irin wa'anda ba malamai ba, irin malaman ƙasar Hausa su ne suka kawo wannan abu. Kun san malaman ƙasar Hausa ko? Mutum ne ba abin da ya sani cikin addini. In Allah ya taimaka ya ɗan ƴan baƙaƙen shi ya ka ala abbaki wanda ya ɗan iya haɗa baƙaƙen shi kawai sai kuma in wani sai tun gashi malami ne bai san komai ba, yanzu musamman sai mugun magani. An gane da wani mutum ya zo ya yi kaza sai a ce mai ya yi magani, sai a ce malam wani ne, sai a ce hasar shi yake. An gane in wani almajiri ya taso sai a ce har irin wannan kuma har ma alamomi aka samu can garmu. In mutum ya taso da karatu, idan mutum ya kuskure haka ya zai gwada musu baki, in ya haka ya kan har abada zai ƙara mutum. To kaga wani malamai ne a sun tashi daga malamai sun zama zindiƙai. To kaji asalin kalmar sai aka ce kai hasada ga malamai ta fito. In wani malami ya ce tashi iya ba, in ta yi ba za ka ƙara dawowa. Duk bai kawo wannan, duk shi bin annabi ne. Idan ka tsaya ka karanci alƙur'ani don Allah, ka yi azakarin da annabi ya ce, ba abin da zai same ka wallahi. Kun fahimta? Kuma shi malami, ba wani malami da ke da'awa ta kirki kuma yake nihin wani da mugun abu. Kun gani? Shi yasa duk wani yaye yaye da ka zo zan sunna ta kani fa ban son sunna ne, saboda mu ma muna harka muna zo a ce ka je su sun ɗauka. Ina hasala wata kun fahimta. Wata rana mun je wa'azin Mubi. An gane? 2007 2007 ne ina ga. Mun dawo ana ta wa kada mu biyo ta waje, akwai matsala, mu kuma muna masu waje din lokacin. To a nan ne sai muka je wani wuri muka ci abinci. Muna zaune muna cin abinci, sai wata tana rawa cikin irin matan nan kamar da karuwai ne. Ina ta magana domin yasa kalmar ba ta daɗin faɗi ne, saboda sai ka ga mutum yana zaune kai sai mai karuwa. Amma menene sufofin su ne suka gwada masu zaman kansu ne, yasa kawai da kaga irin suna ce karuwai ne. Amma a kalmar Hausa ba a ce mace karuwa ne, mace karuwa shine wanda ke zuwa tana ba da, tana sai da kanta, tana aure da kanta. Ina ta kun gane. To irin su ne, to duk sun yi siffofi dai marasa kyawu. An gane wanda dai duk siffofin da irin na mutanen banza za ka su. Muna zaune kullum ko ta mance da mu ko bata lura ta shagala kawai take ce haba malam, mu ya yi an banza ne sai saba mu da izala. Malam, mu ne yanda muka ga dama ƙungiyar mu ta halatta mu mu ci mu sha mu kaza mu kaza mu kaza. Wallahi malam, kuma kaga ba haka ba ne ba, amma haka suka fahimta su. Allah shirya. To kuma je. Saboda haka a yi shi manzon Allah kai abin da ya ce, to sai ka zauna lafiya. Wa kana manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wa sallam ya kula yana cewa fi kulli rak'ati a cikin kowace raka'a, fi kulli rak'atayn a cikin kowace rak'o'i biyu bayan yayi su ya zauna at-tahiyya. Annabi yana faɗin at-tahiyya. To nan kaga yanzu in kai kalli wannan hadisin sai ka ce at-tahiyya tana nan shikenan, ana haka ake ni shikenan, sai ka je wani ka bar fata da abin da ake yi kenan, ka dage ka ci aje aje cikin Bulugul Marami. Kaga sai ka je malaman hadisi sai a ga abin da ake yi. An ya mai riwaya yana nuna manzon Allah ya ce ana karanta ya har ƙarshen ta ya taƙaita ne. Kun gane? Ba an gana kawai ka ci at-tahiyya ba. A za ka karance ta tahiyyar wannan ruwaya da suka zo wajen guda huɗu, sai ka ɗauki ruwaya ko ɗaya ce ka da ce yayi, in kuma kai hadisi su zo kai wannan wannan kai wannan duk ya halitta. التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات الصلوات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن الذي جاء به محمد حق، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم وعذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات Wa min fitnati masih Dajjal, Allahumma ghfir li dhanbi wa li walidayya wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya'a minhum wal amwat. Karanci kenan. Raka'a zama na biyu wannan ake so ka karanta, sannan sai ka sallama. Ta ya ta ko kuma ka tsaya abduhu wa rasuluhu, malamai suka ce shi ma sai kai salati ko da gajere ne. Kun gane? Wannan shi ne. To annabi ya kasance yana yin haka. Wa kana, manzon Allah ya kasance ya bishi rijlahu yusra wa yasibu yumna, yana shimfi da kawai shi ta hagu, sai ya karma shi ta dama. Jama'in wannan an gane? Ai na siffanta wancan kana ko ba sai na saki ba. An fahimci karatun? Wa kana, ya kasance yana an wace shaidan, yana yayi hani akan zaman shaidan. Ina ta mun gane ya zaman shaidan yake. Wa ya siffanta shi? Eh, yau haka an gane. Annabi ya hana wannan. Wa yana ya yi hani an yaftarisha rajul zira'ihi iftirashi sabai. Annabi ya hana mutum ya shinhiɗa ƙawun hannayen shi irin shinhiɗar zakoki, irin shinhiɗar karnuka wajen sujada. An gane? Sai ka haka kwaras duka nan zara'ika. Kaga ai in kuka lura menene kai? To in ka ce kwanciya, ba wannan Hausa za ka sa ba, ba kwanciya yi ba. Ai kwanciya aka kabaji shi ne kwanciya. A'a, yin da kusan ya, amma ba wannan kalmar nake so ku hido ba. Eh, yawwa, to kun ji kalmar da nake so. Ko ka ce jingina, dogaro ya ai duk ya jingina, daga nan zai ma sai bacci ma. Ina ta kun gane, an fahimta? Dogaro. To an annabi ya hana wannan. Wa kana, manzon Allah ya kasance ya katimu salata, yana cika sallar shi duk tasallumi da yin sallama. Sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akala da Muslim, Muslim shi da wannan hadisi. An gane? Yace walahu illatan, yana da illa. Aka ce illa, ba illa irin ta ba haushi ba. Mun gane? Ba illa irin taka la'annahu min riwayat Abil Jawaz an Aisha. Qala Ibn Abdul Barr huwa mursal. Abul Jawza lam yasma min Aisha. Kawai wai illa shine bai ji daga Aisha ba, amma sai ce daga Aisha. Amma har haka yake hadisin, saboda takatsantsan ne na malaman hadisi shine illa. Idan kaka ji an ce kai wannan hadisi ma an ce ma illa ga ba illa ta bahaushe ba. Kun gane? وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة، وإذا كبر للركوع، وإذا رفع رأسه من الركوع. متفق عليه. Wannan hadisi daga dan Umar, Allah shi kara yadda a gare shi, lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kana, ya kasance, ya rafa'u yadayhi, annabi yana daga hannayen shi, hazawa munki baihi, daidai kafaɗin shi, izabta ta salata, idan zai buɗe sallah. Wa iza kabbara lirruku'i, haka kuma yana daga hannayen shi idan zai kabbara zuwa ga ruku'i. Kun gane? Wa iza rafa'a ra'sahu min ruku'i, haka annabi yana daga hannayen shi lokacin da ya dago daga ruku'u. Ku lura a wannan ruwaya munki bahi ya ce, an gani haka wannan ala kallo na haka zaka ba hannayenka, Allahu akbar, hannan haka daidai ka haɗunka haka, kuma haka ake musu, ba haka ba, ba haka ba, an gane? Kuma ba dunkule ba, kuma haka ɗin ma kuma ba haka ba, an gane? Haka su kalli alƙibla haka, kun gane? Allahu akbar, daidai nan. To in zai buɗe kabbar harama kenan. To kuma in ya gama karatu zai duka ya ruku, kuma yana daga hannun shi haka sai ya duka. Kuma in ya taso daga ruku kuma yana daga hannun shi haka. A wata ruwaya kuma wadda muka karanta can baya, yana kawo daura daga kunnen shi haka. Duk wanda kai daidai yake da sunna. Da fatan an fahimta. Wa fi hadisin Abi Humayd inda Abi Dawuda yarfa'u yadayhi hatta yuhaziya bihi ma munkibai summa yakabbir. A cikin hadisi na Abi Humayd inda Abi Dawuda, a wurin Abi Dawud, annabi ya kasance yarfa'u yadayhi, yana daga hannayen shi, hatta yuhaziya bihi ma munkibai, har sai ya daidaita su da kafadin shi, summa yakabbir. Ku lura da wannan ruwaya. Sannan sai ya kabbara. Haka kuma ana son kare kan haka ana juya. Wata sa'a manzon Allah sai ya yi haka. Kun gani? Ku kallo haka. Akwai karatun da wasu an diba aiki, sai ya ɗaga hannayen haka tukun, sannan sai ce Allahu akbar. Kun gani? Wata riwaya kuma sai ya kabbara.
Allahu akbar, daga ba sai daga hannun shaka. Kun gani? Wata riwaya kuma yana daidaitawa, Allahu akbar. Duka wannan haka ya halitta, kuma ya halitta kai ɗaya kai ta har abada, ya halitta kuma kar kai tana jujjuya. Yau in kai wannan ga wannan sallah, gobe in kai wannan kana jujjuyawa. Kun fahimta? Haka ya zo cikin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal Muslim, daga Imam Muslim. To da Allah ku dubi wannan sifofi da muke karanta, annabi ya yi sallah. Duk cikin Alqur'ani ina aka kawo sifar sallar manzon Allah?
Ban ga hadisan.
Eh, ina?
318 za.
Yo, ko na ɗaya ko yo, kun wani huku ne wallahi juya ta takardar awo ne da iska juya ta ma ban gani ba, kawai na koma karatun baya ko haka ne ko da ba ku ne. Ina ne?
317.
Ya ake da ku ne ko ka ƙyale ni, ni ina ruwa na ni dai kawai ba littafi ke gaba na ba. Kuma aka yanzu hadisi nawa? A mun yi na harko ko lahiya lau nan ne ta juya. To mu je. To wancan an ɗan samu akasi, mun riga mun yi karatu an sake maimaita shi, amma kuma maimaita karatu ai ba laifi ba ne, ko ba haka ba ne ba? Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, nan ne ko? Qala Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati wal ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. رواه مسلم. A wannan hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, Allah shi kara yadda a gare shi, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza rafa'a ra'sahu, idan annabi ya dago daga kanshi, min ar-ruku'i, daga ruku'i, ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Ba mun ce ana cewa hamdan ba, kasiran ba, dayyiban ba, mubarakan fihi, ko ba haka muka ce ba? Ko kuma haka littafi ce mun san baya ko? To ga wata ma da manzon Allah ya yi, ka samu kai wannan, sai ka ce Allahumma rabbana lakal hamdu. Bayan ka ce Allahumma rabbana lakal hamdu, sai ka ce mil as-samawati wal ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'da ahli sana'i wal majdi ahqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdu اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. An gane? Allahumma ya Allah rabbana wa lakal hamdu, ya Ubangiji mu godiya ta tabbata a gare ka, mil as-samawati wal ardi, godiyar nan ta tabbata cikin sammai, wal ardi da ƙasai, wa mil ma ita kuma cikin abin da kaso, min shay'in daga wani abu, ba'd bayan shi, ahlas sana'i wal majdi, dukkan wannan yabo ya tabbata ga ma'abota yabo da girma. A haƙƙu ma qala al-abdu, abin da bawa ya faɗa ya cancanta shi Allah. An gane? Wa kulluna laka abdu, mu dukkan mu baki ɗaya bayi ne a wurinka ya Allah. Allahumma ya Allah la mana lima adaita, ya Allah la mana, ba wanda ya isa ya hana, lima adaita ga abin da ka ba da. Kada wani ma wani barazana. Ku fahimci wannan hadisin, bayan siffar sallah akwai tauhidi cikin shi. Kun gane? Babu wani mai azurta sai wa? Da Allah. Allahumma la mana lima adaita, babu wanda ya sai hana abin da Allah ya ba da. Idan Allah ya ba da abu, to baka da wani wanda ya sai hana shi. Wala mudiya lima mana'ata, idan Allah kuma ya hana abu kuma ba wanda ya sai, idan Allah kuma ya ba da abu ba wanda ya sai hana. Can idan ya hana abu ba wanda ya sai ba da shi, nan kuma in ya hana abu ba wanda ya sai ba da shi. Ko ba haka ba? Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai ayar Qur'ani take daidai da wannan hadisi. A tuna mai ita? Eh, wace aya take da siffa irin wannan magana? Kun yi alaramomi mu mun ciki awa ya ci ko zango eh can cikin suratul Hud, Hud ne ko kota wa in yamsaka Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa wa in yuridka bi khairan fala radda li fadlihi yasibu bihi.
Man yasha. Ina ta mun gane. Idan Allah ya shahe ka da cuta ko rashin lafiya ko talauci, to ba wani sai ya baka ka sai shi, shine la mana alma ɗaya. An gane? Wa in yasi wa in yaka bi har in ko yaka da alkhairi. An gane? To yusibu bi mai sai ya samu ga wanda ya so, shine wala mu ilma manata, ba wanda ya hana wallahi. Lokacin da kuka je kuna kai zuga shi ma ga Alhaji, sannan ma Alhaji sai ƙara kula, ina ruwan Allah. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddi, ma'abocin girma baya amfana ga Allah subhanahu ta'ala minkal jaddi, girma da ɗaukaka duka suna wurin Allah. Duk wani mai girma bai da wani amfani a wurin Allah. An gane? Domin girma wa ba shi kasance kawai kana da wani girma a duniya bai sa ka je lahira baka bi Allah ba, a hasa ba ka kashin tsaye a sa ka wuta. Duk girman sarki, duk girman malami bai bi Allah ba, duk girman gwamna, duk girman shugaban kasa, duk girman ruwan Allah da wannan nan kuke ganin wannan girman. Wa'annan ƴan tsigilli ne a wurin Allah. Kun fahimta? Saboda haka babu wani mai girma a wurin Allah sai wanda ya tsaya bi Allah. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam umirtu an asjuda ala sab'ati azum ala al-jabha wa ashara bi yadihi ila anfi wal yadaini war rukubatayn wa atrafil qadamaini, muttafaq alayhi. A wannan riwaya ta Imam Bukhari da Muslim daga dan Abbas, Allah shi ƙara yadda a gare su, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin tsira da abincin Allah tabbata a gare shi ya ce, manzon Allah ce umirtu, an umarce ni, an asjuda ala sab'ati azum, ni an umarce ni in yi sujada akan manyan gaɓɓuna guda bakwai. Na ɗaya alal jabhati, babban gaba a ɗan adam mai daraja ita ce huska. Kun gane? Huska. To duk matsayinka da girmanka da wani ka sha wani lawani ka yi kaza, matsayin girmanka ka sunkuya kai shi ƙasa, to shine ka gwada kai bawa. Wanda ya sa wata sutura bai iya yin sallah sai da ya cire ta, to bai gwada shi bawa ba ne ba, lahira zai ci azaba. Kai goshi ƙasa, wa ashara bi yadihi, ya nuni da hannayen shi ila an fi ya haka, lura shi ne ishara, ya haka ala jabhati, ya haka, ya haka da goshi da hanci ya haka. Me yake ni? Eh, very good. Gaba ɗaya ce, idan ka sa goshi baka sa hanci ba, baka sujada ba, tare ake yin su. Kuma mafi yawa ku lura da mutane, mafi yawa za ka ga mutane suna yin sujada sai su sa goshinsu, sai su ɗage kansu, sai ka ga sun ɗage hancinsu. Mafi yawa mutane sai ku saka sai mutum ya ɗage hancin shi. Duk da duk ɗan adam na fuska ko mina shi da daraja, amma ba kamar fuska. Goshin nan da hanci ka kai su kai sujada ka don halar su musu ƙasa, ko da ba ƙasa ce wannan ba, irin wannan kafin ɗin ne kai dai shadda kan nan da kai shine ka kaskanta, sannan shine ka girmama Allah. Wannan abu me zai ƙara Allah? Eh, wannan Allah ne ke buƙata haka yake so kai, amma ba wai Allah zai ƙara wannan ba, ba wai Allah zai saka aljanna ba ne ba wai dan ya haramtu, kuma ba wai Allah zai maka azaba ba ne ba wai dan ya damu shi. Ba fa alibukum bi azaba ne me Allah zai yi muku azaba ne? Ya huce Allah na huce kai shi ne, amma haka kawai zai yi wannan kaddara shi ce. Ba wai Allah na sa mutum wuta ba ne ba wai kai dan adam ka wani mutum ma wani mugun laifi, ya wani yaro ya ma laifi, malam ka haƙi ka haƙi, kana nan sai ya haye maka, kama shi, ka samu dole na ka da ka ta bugu, ka ta bugu, sai ka ji ka huta mai damuwar ka. To Allah bai shi bai da damuwa balle ma huce ta. Yana hushi tashin kiyama, amma hushin da ya din ba wai hushi ne wanda za a ce wai ya kai mutane ta wai da Allah ba. Ina ta kun gane. Don haka kawai mu tsamu bi Allah subhanahu ta'ala, mu kai goshin mu ƙasa mu yi sujada. Wal yadaini, da hannaye. Kun ga wannan hannayen haka ake suka yi sujada, haka ka miƙe su haka. Kun ga da yawa mutane suna sallah, ku lura, wani sai ya haka, wani ma sai ya miro su baya haka, wani kuma sai ya masa haka, sai ga dunkule su haka. Haka ake musu, ka shi su haka sak su kalli alƙibla, shine sujada.
Guda biyu ɗin da dama da hagu, haka ake musu. An gane? War rukubataini, sannan ka aza gwiwayenka guda biyu bisa doron ƙasa, shine ka kai gwiwoyinka ƙasa. Wa darafin kadamaini, da sassan ƙafafuwanka, wato yatsunka wannan, ko da babban yatsa ne shi ɗaya ya taɓa, kun da kowa da irin halittar shi. Wani za ga yatsan shi ya yi tsawo, ba za a ci yatsun sun taɓa. Kun gane? Wani kuma za ga yatsun shi kawai an daidaita su haka suke. Kowa da yadda Allah ya ce. Wani ma ya da ma ƙaramin yatsan na kusa da babban ya fi ba babban tsawo. Ko kowa da yadda Allah ya halicce shi. Wannan kuma hikimar shi ce, shi yasa abin da yake ne. Ina ta kun gane. To bi dai ayi halin dai ka dai aza wannan gefen yatsun ka da bisa ƙasa, ko da yatsa ɗaya ne, to ka aza shi, to shine kayi sujada. Muttafaqu alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an bin Buhaina anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza salla wa sajada farraja bayna yadayhi hatta yabduwa bayad ibdayhi. Muttafaqu alaihi. Daga dan Buhaina ya ce lalle manzo tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, kana ya kasance idza salla, idan annabi yana sallah, wa sajada, ya sujada, farraja bayna yadayhi, yana buɗe hannayen shi, hatta yabduwa bayadu ibdayhi, har ana kallon hasken hamutan shi. To ku lura, kun gani? Wasu za ka ga su ma haka suke yi. Ina zan sufanta kowa ya gani, duk da nesa ba gani. Kun gani? Na kai ina kaiwa. Kun gani? In mutum ya sujada haka, wani ka gani in ya sujada haka, in yake haka, an gani hannayen wani sai ina ta kun gani wannan hannun haka, wannan ba su jira ce haka. Kun gani? Wani kuma sai haka. Kun gani? Wani ba haka yake yi. Kun gani? Hannayen shi haka, ga wahala, ga sa'a ma Allah da manzonsa. To ya annabi ke yi? Annabi yana yin haka, yana aza hannayen shi, kuma ba irin wani sujada haka ba, sai ga mutum ya wani abu haka. Wannan ba sujada ke ta annabi. To ya kake gwada ma can ma ka da kana haka za ka kai tusa. An gane? Ina ta kun gane haka. To ka gani? Duk wanda ba cikin al'ada, ba cikin addini ba ne wannan. Haka kawai ka yi abu mutu haka, hannayenka haka. An gani? To sai manzo Allah yana buɗe saka ko buɗa kuma haka daidai da ko ba buɗa nan haka, kai kuma haka, to wani ka kame haka duka tara mutane. Ina ta kun gane? Duk wannan gashi nan suna kakarantar su. An fahimta? Ba a matsa hannaye haka, kuma har mata. An gane? Da yawa za ga ana cewa mace in za ta sallah ta mutu kafin haka. Kuma wannan ra'asu ne kawai bisa kai karatun, ba da littafi ba. Yanda za ka tsaya tsayuwar sallah, ita kanta tsayuwar sallah da muke, kowa da yanda ya gana maki yin ta. An fahimta? In dai ba lura gare ka ko ta mai jiki ko ta wani abun ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yake tsayuwar sallah, ga mun karanta cikin hadisi, malaman fiqh suka ƙara bayani a hadisi. Abin da ya tabbata, annabi yana tsayuwar sallah daidai gwargwadon yadda jinjirin ɗan akuya zai shiga ga ɗan shi wuce ba tare da ya sani ba. Haka yanzu cikin sunna. Malam mai Izziya yake cewa za ku tsayuwa daidai a sa tubali. Kun san tubali? Eh, tubali irin na da na gini, an gane? Ba bulo ba, ɗan tubalin nan. Kaga in dai ka tsaya ka auna shi ma aka wani jinjirin akwai ne. Kuna ta kun da. Amma kaga wani in zai tsaya shi kamar a sa bulo, wani ma kamar a sa kwalin nan. Tunda wani kawai in zai kawai Allahu akbar, Allahu akbar, shara Allah ilaha illallah. Ka gani? Kaga daga nan tsayewa ai ka san akwai wahala da sallar cikin ta. Tunda da an yi haka Allahu akbar, to mutum in za a sujada sami Allahu liman Hamidu, to mutum sai ya yi kaga sai ya haka. Kaga dai wannan ba shi yasa ake so a duba a gani ya aka yi ta. Ina ta kun gane tsayuwar sunna, kun ganta, ka za kawunka haka daidai jinjin nan kawai shikenan. Yauwa, kakka kun matse ka haka. To mace ma haka za ta yi.
Kada mace ta mita kawanta haka, wannan tsayuwar haka, an ka mota duk wanda ka yana sallah na wannan tsayuwa haka, to dan Shi'a ne. Eh, ibn ba ka lura su aqida su ce haka, shine sani din su. An gani akwai wani dan Shi'a a lokacin na malamin asibiti nan wurin ya rasu. In ya zo nan muna sallah ta hikima, an gane, sai yana bin mu sallah, amma in bai so kuma bai so a gane shi, kuma bai san na sace mutumin duniya. In ya zo nan da daɗewa ya yi malamin asibiti nan wurin ya rasu. In haka kuwa, amma duk hikima kada shi duk da aka zai sahu zai in aka zo ana zai zai haka zai tsaya lafiya nan da kuke. Amma ana nan ana nan sai ya ina da an gane sai ya mutu kafin shi haka, an gane, sai ya mutu. Sannan kuma dole in za su suka su tare da sai sun in wurin su ne zalla. Wata rana nan wani ina nan masallaci ne, an gama sallar la'asar, irin zaman da nake nan ina nan, sai ga wasu mota cike, mutum ya kai wajen ko 15 haka ko ba su kai 20 da gidan 15, dukkanin su kuma mota ce cike, kuma duk yan Shi'a dukkansu nan suka yi sallar su malam, suka yi buge-bugen su, suka yi duk abin da suke yi. Ina nan zaune suka gama, kuma shugaban ya taso da lawan shi da komi, kuma ya zo ya ce ma assalamu alaikum, ka gaisa. Ni ce sun dawo daga Zaria, kuka na raka su suka hau mota, ce Allah kiyaye, Allah kiyaye. An gane, kafa kafa duk suka yi abin da suka ga dama. Ina ta kun gane. To duka dai wannan, to mu dawo makarantar manzon Allah. In aka dawo makarantar annabi duk sai a zo na lafiya. Allah samu dace. Haka kuma wannan kowace aƙida ya gani, duk sunnan ne ita ce daidai. Shi yasa ita kuma wannan za ga an gama su ma tasbihi ne, sai a ce shikenan kowa ga yadda manzon Allah ce ga sunan wannan, ai tasbihi 33, ai kaza, ai kaza. Me kuma a tsarin da annabi ya kowa ya zauna lafiya. A'a, shikenan tun liman inda an sallama sallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai liman ya ɗauko tasbihi zum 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 zum, shikenan. Kawai sai a ce a karan ya laɗe 129 ko in ka ce ina annabi ya haka nan, sai a ce ya laɗe ki bata da kyau, sai ka ce tana da kyau. To wace a karanta ta nan wurin? Amma da kai da annabi an santa qul huwallahu ahad sha ɗaya, annabi ya sauƙaƙa maka yana zuwa kan wahala. Annabi ya ce in kai sallah karanci qul huwallahu kafa ɗaya, qul a'udhu kafa ɗaya, qul a'udhu birabbin nas kafa ɗaya. Annabi ya ce ta ishe ka. Sai sallar magariba karanta kafa uku, sai sallar asuba sai karanta kafa uku uku. Sai wani ya zo ya ce ma 11, kuma 11 ɗin babu yin ɗaya ko sai a ce an gama. Sannan sai aka kawo a tabayyada kafa kaza a buga fafafa fafa fafa faf. Wannan karantarwa ce ta shi dan yana ta kun gane. To mene ne da littafi duk nan ina kuka ji an ce ai kaza nan ku duk abin da kaji an ce ai shine addini. Kun gane? Addini shine ga yana a sa littafi. Dan kuma mutum ya kawo wani littafi ya ce cikin littafi kaza, kawo shi mu gani. Littafi ne na addini wanda duniya ta asashin ta yi da shi, ko wani littafi ne na wani malamin can wanda ya buga na ƙungiyar kunci. Wannan ko littafi ne wannan ba addini ko ina. Babu tsoro, ba gudu, ba mu tsoro a tada ana karanta da shi. Amma da kaji an koyi an ce a je littafin ba ko da ake karanta shi ba na gaskiya ba ne. An gane? Akwai littafin za a ce maka ba a saida su, ba a sayan su, ba a karanta su. Irin su kaci abu da makamantansu. Allah shirya. Ta kuma je. Ina ne? To kun ga yadda manzo Allah ke ko? Gashi kuma mun bayyana ko? To haka ma mata za su. Wa an bara'i bin Azib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajadata fada'a kaffaika warfa'a mirfaqaika. Daga Bara bin Azib Allah shi kala da ga shi ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan kai sujada fada'a kaffaika, ka aza hannayenka haka, kaffaika tafi hannunka haka, warfa'a murfaqaika, ka daga wannan murafiqin hannun, ka daga shi kaka kwanta da shi haka. Kun gane? Ka aza hannayenka haka, shi kuma ka daga shi haka, kaka haka. Kun gane? Shi ne shi ne wannan hadisi yana daidai da wancan hadisi. Allah ya kasance lafuzan ne suka sha bambam.
Kun gane hadisin? Wa an Wa'il bin Hujr radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza raka'a farraja baina asabi'ihi wa idza sajada damma asabi'ahu. Rawahu al-Hakim. Daga Wa'il bin Hujr, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza raka'a farraja baina asabi'ihi, idan ya ruku'i farraja, yana buɗewa, baina asabi'ihi, tsakanin yatsun shi, wa idza sajada damma asabi'ahu, idan kuma ya sujada damma asabu, yana taro yatsun shi. An fahimci hadisin nan? Eh, to ina so a gane, Allah gane da mu. Kun gani? Yan tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan sajada, idan ya sujada, an ina ne? Yawa, na kawo da gani ne. Farraja baina asabi'ahu, idan ya ruku, idan ya ruku, kun gani? In haka Allahu akbar, to ya tsunsa haka suna buɗe haka yanda jinjiri zai ɗan akuya zai ne zai wuce. Wa idza sajada, in manzon Allah ya sujada, alamar za ka gane sujada ta sunna, an gane shi ne, dole yana zuwa haka. Kuna gani? Kun gani? To in ya sujada haka, to sai haka, wa'annan ya sai ka haɗe su haka. An gani? Mun tare baka gani ba. Kun gani haka? Haka yake haɗe su haka. Kun gani? Haka haka, kuna gani na? To in mutum ya buɗe haka, to bai ba, ya sa a sunna. Kun gane? To haka kuma wajen rukuni fa, in yi haka, kun gani? Kun ga manzon Allah, kun ga hadisi ya ce ko kan ku haɗa ƙahuwa daga tsayuwa zuwa ruku'u, kan ku haɗa ƙahuwa. Ina ta kun gane. Amma in kun sujada fa, da mata da maza, sai ku taro ƙahun ku haka. Kun fahimta yanzu? Tare na ka gane? Ka gane abin da ke bayani? Kun fahimta? Allah ya mu dace. To wannan shine sallah ta sunna. Haka ake, sai ka haɗo ƙahunka. An gane kuwa? In kai sujada, kar ka buɗe ƙahunka, amma wajen ruku'i da tsayuwa kuma kar ka haɗa ƙahunka, za ka ba su ne kamar yadda dai jinjirin na akwai zai wuce, kuma kar ka buɗe ƙahunka wa gaga kamar a sa bulo, kamar yadda na kusa fanta muku ɗazu. Da fata an fahimta. Da ana karatu ana aiki shi da an zo na lafiya. Kun gani? Addinin musulunci ɗan karatu ne da aiki da shi. Babu a sauƙi cikin addini illa karatu da aiki da shi. Babu wahala cikin addini sai jahilci, sai bid'a. Ku lura da bid'a, kullum wahala take. A shirya duk shekara a canza salo, wahalhalu, a ta wahala, ga ɓanna dukiya, ga wahala, ga aikin banza, lahira ba su da komai. Haka kuma wanda yake ibada da jahilci shi ma ga wahala, ga aikin banza, lahira kuma ba da komai. Ina ta kun gane. Wannan shine gaskiyar magana. Allah shirya mu. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli mutarabbi'a. Rawahu an-Nisa'i wa sahu Ibn Khuzaimah. Daga Aisha, Allah shi kare da a gare ta, qalat tace ra'aytu, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli mutarabbi'a, ya salla mutarabbi. Rawahu an-Nisa'i, Imam an-Nisa'i ne rawaito wannan hadisi, wa sahahu Ibn Khuzaimah, dan Khuzaimah yana tashi. Wannan sallar nafila ce. Me mutarabbi? Yana zama mutarabbi. Wa zai sifata mun zama? Dan kalmashi ƙahunka. Ba haka ba. Harɗe. Ba haka ba. Harɗe ne ce ma. Ba ka san harɗe ba kai? Yawwa, zama zai na wannan. Yawwa, yadda zaman. Eh, sai kai in gani. Eh, zaman ku. Zaman ku ko sarakuna. An gane wajen zaman tahiyya amma nafila annabi na wannan zaman. In zai tashi kuma sai walwala ya tashi. Amma Aisha ta ce ta gani, ina kenan? Ina kenan? To ba masallaci ba, ba sallar farilla ba. Kenan kai ya halitta ka irin wannan, kuma ya halitta ka wancan. Kun fahimta? Wannan shi ne. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu bayna sajdatayn allahumma ghfir li warhamni wahdini wa'afini Warzuqni. Kun ga ganar waya ta zo. Rahu arba'a illa Nasa'i wa lafzu li Abi Dawud wa sahih Hakim. Shi yasa shi addinin musulunci littafi ake bi. Kun gane? Daga dan Abbas, Allah shi kare da a gare su, yace annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lalle ma'aiki tsira da annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ya kasance ya kulu, yana cewa baina sujadataini, idan ya sujadu guda biyu. An gane kuwa? Allahumma, in ya sujada ta ɗaya ya ɗago, an gane? Baina sujadataini ɗin, kun gane? Baina in ya ta ɗaya kenan kamun ya yi. Kun gane karatun ko sai na sufanta?
Ina zaune kenan.
Dan sufanta ai ya kamata in ka sa ku aiki. To ya yauwa, to taso, to nan zai yi na kafin nan zai yi na addu'a. An gane? Sai ce Allahumma ghafirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. To an gane kuwa? Warfa'ani. Wannan addu'a tana da muhimmanci. Idan Allah ya karɓa maka ita ka hai, me kake cewa? Ya Allah gafirli, kai min gafara, warhamni, ya Allah kai min rahama, wahdini, Allah ka shirya ni, wa atini, kuma ka bar lafiya, warzuqni, ka azurta ni. Akwai wata riwaye warfa'ani, ka daga darajata. Akwai wata riwaye wajabirni. An gane kuwa? Akwai wannan riwaye cewa ya Allah ka tsare ni, ka ɗaukaka ni. Ina ta kun gane. Rawahul arba'a, malamai huɗu suka rawaito shi, illa Nisa'i, sai Imamu Nisa'i. Wa lafzu la Abi Dawud, da lafazin da muka karanto yanzu na Abi Dawud ne. Wasu Hakim, Imamu Hakim kuma ya ce hadisi ne ingantacce. To a kira. Assalamu.
Sannan an yi magana kan addu'a da ake yi baya
Hey. A. Hey. Ita inda ta zo wadda manzon Allah ya ce in kun karanci kaza ku toha. An gane? Kamar za ka kwanta bacci, annabi ya ce ku karanci fata da ayatu kursi da kulwalar ku toha tsarin ku sai ku shawa. Da mun gane. Amma wata wanda kake ne ba ta zo ba. To wa kake cewa ba sama? Babu wannan. Ina ta mun gane. Za mu tada hadisi wajen addu'a ma, wajen ɗaga hannu da shahawa da ake ga fuska. Su ma ƴan izala wai Kaduna. Ko? Ina ta mun gane. Su a ƴan izala. Mu haka yi ko ba ka mu kowa sai mun haɗa an kai ba daidai. Wai shi ka take wai shi ka wani ci gaba kowa. Ai in za ka yi babu wayewa ci gaba in za ka gano ni Allah da Annabi ce. In kuma ba abin da kake ba inda Allah ta ce, amma an akwai hadisi ko mai rauni ne, to kai aiki da shi ya yi ka kaga a kanka. Kun fahimta? Wai ka lura da wani duk ɗan boko ne su ba ta abu. Ina ta mun gani, na san ita zala ba wani mata sai ɗan boko. Eh, kawai ɗan boko ba karatu, sai mutum da rubo sai zo sai ya ce shi ɗan mutum ya ce shi ne kaza. Ka ta gurin shugabancin addini ga ɗan boko kawai, sai mutum bai san komai ba, malam sai turanci sai boko. Wai kuma sai a ce shi ne shugaban addini. Ko mun ciya malam shugaban addini, a dole zo malamin addini. Tunda waye shugaban addini a duniya? Na farko. Ba masu kuɗi lokacin. To me yasa Allah ya ba annabi? Sai ka zo na masallacin ka ce darakta wani shine shugaban mu. To me zai mu? Ne? Eh, ta kun gane. Magana gaskiya ce. Kowa da wurin shayi. Ko sai ka ɗauko wani mai unguwa ko wani mai saraki ko mai gari ko sarki ka ce shi ne ciyaman na masallaci. Na ina? An gane? Ka ce shi ne ba kuɗi ba ne ba. Ƙarya kake wallahi kai ka sani. An dole shugabancin addini sai malami. Ko a su ko a ki. To wajen addu'a nan ka lura su ma mu ƴan izala sai ga mutum ya gama sallah kawai sai haka. Mashi ɗan izala ne. Kawai sai in ya gama wasu haka, in ya gama wasu wani abu haka wai. Shi kawai ya san wannan wai addu'a ce ya dawo gaba haka.
Waye wanda ce maka haka ake addu'a? Annabi ce ku daga hannayenku. Daga hannu kaskanci ne? Annabi ne ce ku daga hannu. Har ma yawa kuma hadisi ce ku sha wasu ku. Za mu tada shi na cikin Bulugul Maram ba. Kun gane? Annabi yana addu'a an yana ya daga hannayen shi. Lokacin Handak har manzon Allah sallallahu alaihi ya daga hannayen shi. Har sai na aka ce sauke ya Rasulullahi, Ubangijinka ya ji ka ya karɓa maka. Kuna gani? Allah samu dace. To ina ganin in muka shiga hadisan kuma za mu wuce lokaci, kuma yana buƙatar bayani. Amma bari mu wannan ɗin sai mu shiga wancan mun ƙara. Wa an Malik bin Huwairis radiyallahu anhu annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli, fa idza kana fi witrin min salatihi lam yanhad hatta yastawiya qa'ida. An gane kuwa? To kamata dai mu bar wannan hadisin sai mu tashi baki ɗaya, sai mu zama gaba mu. Ina ta mun gane. Don da na shiga to bayanin da zani kuma to zai ja mu kuma ga lokaci, kuma muna ƙoƙarin tsaya kan lokaci. An fahimta? Sai tambaya in ta kama ko halin karatu yau da gobe. To da haka wannan na
Wai kaza ce ta mutu.
Eh.
Kaza ce ta mutu.
Eh.
Sai aka fasa ta, sai aka ɗauki ƙwan.
Eh.
To mene ne?
Kun ga ta sabuwa da kazar ta mutu, eh?
Eh, sai aka fasa ta.
Eh, aka yi ƙwayan, aka je aka ci shi matsayin ƙwan. To kun ji ba komi shi. An gane? Eh, ayan dabba ta mutu aka hiddo ɗan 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 lahiya ne ne gidan ba sai ake ba ci. Ina ta mun gane, tunda su kuma ƙwayaye ne. An gane kuwa? To saboda haka ita kaza aka ce kakkuce ta mushe. An gane? Saboda haka duk dabba da ta mutu mushe ba a cinta, sai a kiyaye. Allah samu dace. Wa alaikum salam.
Malam, idan ana sallah sai ya zanto alwalar liman ta warware.
Na'am.
Sai ya jawo wani. Idan suka cika sallah, akwai sujjada da za su
A ita ne ba ta sujada. Ai inda liman ya tsaya kawai nan za ka rasa. Liman ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, sai liman ya tsaya bai ce ba, sai ya jawo ka. Da jawo ka nan kurin sai ka ce Allahu akbar, sai sujada. An gane? Sai a ci gaba da sallah. Eh, a ya an gane? Ai yasa ka son bayan liman ya zama wa'anda suke masu abin gani, ko ba haka ba ne? An dai fahimta. Abu na biyu shine inda aka ce babu laifi ka ɗan sake wani abu na karatu. An gane? In yayi karatu, yayi karatu, ya gama, bai kai ga duka ba, sai dan jawo ka. An gane? To nan ba sai ka ɗan karanta wani abu kaɗan, ba kuma da yawa. An gane? Ya gama fatiha, ba babu laifi ka ce inna ina kalkausar, sai ka ci gaba. In kuma ka ci gaba kuma sallar ta yi. Ina ta mun gane. Daidai inda liman ya gabar, ai abin da ake so a rayuwar shi na karyawa kai ƙara komai, ya ƙara wani abu to ya zama mai laifi. In kuma liman a rayuwar shi ta kare ya ƙara da mutane, to a rayuwar shi sallar shi ya ɗauki zunubin su. Inda liman da amma akwai inda sallah take ɓaci ta liman kuma mutum har ta ma ta ɓaci. Daga ciki akwai inda in liman ya dariya to ta kuma ta ɓaci sallah, sai an sake sabuwa kuma wani liman za a sa daban. An gane? Dariya da gangan suna nan, za mu tada sun Allah cikin karatun fiqh. Wa alaikum salam. Madari.
An gama sallah, liman na kula sallah.
Eh.
Ana gama sallah wannan.
Eh.
Masu saurin mutu muke su ga inda aka gama sallah.
Eh.
Ba
Ba a so haka ba sai inda wata lura. An gane? Za a ga wanda an gama sallah shi kamar kira shi ake dole sai ya tashi. Ina ta mun gane.
To in akwai wata lura kamar ta zahiri, ka gani, dan gurin shi zai tashi zai dan samu sarari, to wannan babu laifi. Ina ta kun gane. Amma a mai da abin kamar addini, ka ɗauka cewa dole.